Kuma aka buge maka gida. Aka buge maka gida. No, da aka riga aka buge maka.
A lalle wannan lamari sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ne muka tashi da wannan rusau a karo na biyu da aka yi wato a birnin Niamey. Idan ba za ku manta ba, mun kawo muku wannan labarin a wannan tasha sosai kuwa, mun kawo muku shi inda wato gwamnatin Nijar a ƙarƙashin wato da Jarmi Abdurrahman Tchiani ta yi sanarwa akan cewa lalle lalle waɗanda suke da gida a kusa da filin jirgi su tattara ina su ina su su bar wannan waje. Suka ba da notice a kan cewa gashi deadline na lalle lalle a bar wannan waje. Sai kuma aka tashi wannan deadline ɗin ya ƙare, inda muka ga an turo gwangwamin motoci da kuma jami'an tsaro, inda suka zo suna ta gadin wajen ana ta rusau, inda muka ga wata mata da kuma wasu maza suna yin mugunyar addu'a ga irin abubuwan da aka yi musu, ana rushe musu gida, suna yi wa wato Tchiani addu'a, suna ta cewa Allah ya bi musu haƙƙinsu dai da dai sauransu. To abin dai da ba mu sani ba shine ba a biya su compensation ba ne, ba a biya su kuɗin diya ba ne ba na wannan rusau ɗin da aka yi musu, ko kuma yaya har da suke fito suna faɗa, saboda ya kamata dai a ce an biya su kuɗi.